Ya suna malamin?
Sunana Bilyaminu Sa'idu Yahaya Ƙofar Kwari.
Bilyaminu Sa'idu, me za ka bayyana gwamnatin Ahmad Aliyu ta yi a cikin shekaru 2 da ta yi akan mulki?
To, gwamnatin mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ta kawo ci gaba masu ɗimbin yawa a wannan jiha tamu, wanda duk wanda a Sokoto gwargwadon hali wasu sun sani, wasu kuma sun gani irin ci gaban da an ka samu. An samu ci gaba ta ɓangaren lahiya, ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren aikin yi da kuma ruwan sha da sauran abubuwa.
To, bari mu koma kan lahiya. Me aka wa lahiyar da ka bayyana shi a matsayin ci gaba?
A to, gwargwado yanzu asibitoci in ka zo kana samun kulawa saɓanin can gwamnatin da ta shuɗe.
Kamar me aka yi wanda ba a yi a baya?
Wanda ba a yi a baya, zamanin gwamnatin da ta wuce, idan ka zo asibiti kana iya share awa 5 ko 6 baka samu ganin likita ba. Saboda babu likitoci, kuma wuta asibitoci sun karanta ga waccan gwamnatin da ta shuɗe, wanda a yanzu bayan wutar da aka samu gwargwado kuma ana kunna injimummuka da sauran kayan aiki na kiwon lahiya, wanda mun sani kwamishinan lahiya ta yi iya bakin ƙoƙarinta, wanda kuma an ka koma sa shi ma ya iya nashi ƙoƙari. Ba mu abin da za mu ce ma mai girma gwamna sai dai mu yaba mai wannan ɓangare.
Idan muka koma ga abin da ka faɗa na cewa ba a samun likitoci, shin mai girma gwamna ya ɗauki sabbin likitoci na saɓanin wancan gwamnati ko kuwa an
Ko ba a ɗauka ba, an yi gyara.
Kamar ya?
Saboda wancan zamanin gwamnatin ba ta biya waɗannan al'amura.
Kamar ya?
Wanda a yanzu mai girma gwamna in ya baka aikin yi, dole dole sai ya bi ka ya gani shin ka cika umarnin da ka ɗauka, alƙawarin da ka ɗauka, wanda a waccan gwamnatin ba a samun wannan kulawar.
Ok, shina bibiyar likitoci ne kan suna
Ba likitoci ba, duk wani muhimmin aiki da ya basuwa ga wagga jiha na cigaban jiha, to shina bibiya ti.
To, idan muka dawo akan fannonin da ka ambata, kamar da me da me an kai a ɓangaren ruwan da ake magana?
An inganta matsalolin ruwan sha gwargwado gaskiya.
Kamar ya?
Alhamdulillah, ruwa yanzu wasu yankuna ana samun su, duk da ga dukkan lamari sai an samu ƙalubale na rayuwa, amma mai girma gwamna na iya bakin ƙoƙari ne ganin matsalar ruwa ta kauce a wagga jiha tamu. Sannan in ka duba gwargwado Sokoto ta canza, saboda duk wanda ya shekara 2 ko watanni ma misali bai shigo Sokoto ba, in ya shigo yanzu shi na iya ɓacewa. Don yanzu lokacin da an ga ce ma Sokoto London, ba London ta ba, amma yanzu Sokoto take London. Ga ayyuka na ana yi na alheri, na taimakon mutane marasa ƙarfi, mallama addinin musulunci, da gina masallatai da mi da mi, ga su ne waɗanda in nace zan faɗa ma to za mu kai baɗo da haka ban ƙara faɗa ma ci gaban da an samu ga gwamnati ba.
Idan muka kalla, jama'a na kokawa na cewa gwamnatin tawa maganar tsaro riƙon sa kai na kashi, ko jaje ba ta zuwa to hawan ta shekaru da
A lalle ana zuwa a yi jaje, sannan matsalar tsaro ba Sokoto ɗaya na ba.
Ma'ana wai shi gwamnan bai taɓa zuwa ko jaje ba?
Ba gaskiya na ba, saboda ni tare da ni ina cikin tawagar da mun ka zo Tangaza wurin jaje lokacin da wani ibtila'i ya faru. Ni na zo wannan wurin.
Na mina ya faru?
Jaje na akan waɗanda an ka kashe da kuma harin da aka kai cikin wani ƙauye na Tangaza. Mai girma gwamna ya ziyarci wurin. Ni ina cikin tawagar da muka zo wannan wurin.
Tashin bam ɗin da ya ce an yawon sallah ko kome da ya faru?
Ni dai na manci komai na, amma dai ina da tabbaci na zo. Wata hira ɗin zamu yi da kai zan faɗi wannan jajen da mun ka zo.
To, baya gare wani mataki kuma an ka ɗauka?
An ɗauki mataki gaskiya. Ka san shi matsalar tsaro ba abu na wanda za a hito a in public a haɗi ba, amma gwargwado gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro, wanda insha Allah, insha Allah muna fatan a samu nasara ga wanga lalura.
Ajandodi tara da gwamnatin Ahmadu ta yi alkawari shina ɗaya daga cikin samarwa matasa aiki. A cikin jawabin ka bayyana cewa an tallafa matasa ta wani fanni?
An taimaki matasa, wasu da jari su yi kasuwanci, wasu kuma za a ɗauke su aiki, wasu kuma an taimake su da ofofi, wasu an ba su kwangila. Dama mi aka so ga gwamnati? Inda kake in boko kakai a samun ma aiki, in kasuwanci haka a tallafe ka a baka jari, in kuma kwangila haka a baka kwangila. To gwargwado ga gwamnati ta mai girma Dafta Ahmad Aliyu Sokoto ta yi iya bakin ƙoƙarinta, kuma har yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta.
In yanzu A matsayinka ɗan jihar Sokoto, idan aka ce ka ba mai girma gwamna shawara, waɗanne ababe ne kike kallo ya kamata ka ba shawara kansu?
To, ni yanzu a matsayina na ɗan jihar Sokoto kuma mai son ci gaban jihar Sokoto, in zan ba mai girma gwamna shawara, zan ba shi shawara ya kan ya ƙara dagewa kan iya bakin ƙoƙarin da ya kai. Tabbas wala yana ƙoƙari.
Ya dage kan me?
Kan ƙoƙarin da ya kai ga kowane irin fanni, akan matsalar tsaro, akan ruwan sha da kuma sauran abubuwa da dama. Saboda mu mun san yana ƙoƙari, kun ba mu abin da za mu cewa sai dai Allah ya ƙara ba shi ikon inganta jihar mu, ya ba mu lahiya ga jihar mu, ya ba shi ikon taimako al'umma gaba ɗaya Sokoto a ci gaba.
To, masha Allah, Bela Sa'idu, muna godiya da
To, ni ma.